تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin namu na Irshadus Salik. Faslun: idza ghaba zawju ghaibatan munqati'atan. Idan miji, ma'ana mijin wata mata kenan ko mijin mace, idan ya faku, ghaibatan fakuwa, munqati'atan abin yankewa, mace ta zo ta ce mijinta fa ba a gan shi ba, kuma ganin nan abin yankewa, ba a san inda yake ba. A wannan halin kuma falam tu'lam hayatuhu, ba a san rayuwarsa ba, ma'ana ba a san yana raye baya raye, ba a sani ba. To a wannan halin falaha raf'u amriha ila Hakim, tana da daman ta ɗaukaka lamarinta zuwa ga ainihin alkali ko zuwa ga hukuma, ta je ta kai ƙara cewa ga halin da ta samu kanta, mijinta ya faku ba a san inda yake ba. Idan ta kawo wannan ainihin ƙaran, fayu ajiluha 4 sinina, shi alkali sai ɗiba mata ajali na shekara 4. Inda ya zama akwai ci, akwai sha, akwai sitira, akwai komai, ya bar mata ko ya bar wani abu wanda zai riƙa kawo amfani, wanda za ta yi amfani da shi wajen riƙe kanta, ko kuma wasu iyayen shi ko wasu 'yan uwa ko wasu abokan arziki sun ɗauki nauyin ɗawainiyanta gaba ɗaya, mijin kaɗai aka rasa, to a nan ne za a ɗiba mata shekara 4. Amma idan ya zama babu ci babu sha, bai bar mata abin da za ta yi ɗawainiya ba, wannan kamar in yana nan ne ya talauce, kawai za a ɗebi wata ɗaya ne, in ya gagara a raba aure. Fa in ulima mawdi'uhu, idan kuma an san inda yake, an bincika sai aka ji labarin yana gari kaza, katabahu bil maji'i, alƙali sai ya rubuta mishi wasiƙa a ɗayan abu uku. Bil maji'i, in ma ya dawo ya ci gaba da zama da iyalin shi a garinsa, au naqliha, ko ciratar da ita, ya zo ya ɗauke ta ya kai ta garin da yake, awi talaqa, ko kuma shika, ya sake ta, ya yi mata da takarda ya sake ta, ta yi ainihin idda ta je ta yi aurenta. Dole ne ya yi ɗayan ukun nan. Wa illa, idan ko ba a san inda yake ba a shekara 4 nan, har shekara 4 ya ƙare ba a samu labarin mijinta a inda yake ba, amaraha bi iddatil wafati, alƙali sai ya umarce ta ta je ta yi idda na takaba, ta je ta zauna ta yi wata 4 da kwana 10. Idan ta je ta yi wannan iddan, wa ubihat lil azwaji, sai a halasta ta ga mazaje, ma'ana tana gama wannan takaban ba a ji labarin mijinta ba, sai a ce ya halatta duk mai bukatan ta ya aure ta. Fa in zahara qabla nikahiha, idan mijinta ya bayyana kafin ta yi auren, kafin ta yi aure kawai sai mijinta ya dawo, fa huwa ala nikahihi, yana nan akan aurensa. Dama ai tunanin baya raye shi yasa aka yi wannan hukunci, tunda yanzu gashi ya dawo, shi kenan wancan abubuwan da ya wuce ya wuce, yana nan akan auren shi. Wannan in kafin ta yi aure kenan. Wa badahu, idan kuma bayan ta yi aure ne sai ga mijin nata ya dawo, ta futu biddukuli, ta kubucewa mijinta na farko ɗinnan biddukuli, da zaran shi wannan miji na biyu ya yi kwanan aure da ita. La bil aqdi, Amma banda dan an ɗaura mata aure, miji na biyu bai kwanan aure da ita ba, wannan aure na biyu za a warware shi, ta koma gidan mijinta na farko. Matukar in dai bai kwanan aure da ita ba, ko da an ɗaura auren, ko da an ɗauki lokaci, za ta koma gidan mijinta na farko, yana nan akan auren shi. Alal asahi, a bisa zance mafi inganci. Wata bihi ɗalƙatun hukuman ƙablal idda, kuma shika ɗaya yana ainihin aukuwa bihi da shi hukuman a bisa hukunci ƙablal iddati, kafin ta yi idda. Fa in kana qad bana biha, idan kuma shi wannan mijin da ya ɓata ɗin ya yi kwanan aure da ita, falaha maharuha, sadakinta ya tabbata gare ta, ta cinye sadaki cif. Ko da a ce kwanan aure so ɗaya da ita sai ya ɓace, ba san inda yake ba, har aka ɗebi wannan ajali na shekara 4, aka ba ta daman ta je ta yi ta kaba, in ta gama za mu ce to shikenan, za a ba ta sadakin ta cif tun da ya yi kwanan aure da ita. Wa illa, in ko an yi auren ne bai kwanan aure da ita ba ya fita, fa nisfuhu, ta ci rabin sadaki, za a dawo da rabin sadaki. Za mu kaddara kaman aure ne wanda miji ya sake ta kafin ainihin ya yi kwanan aure. Fa'iza sabata mautuhu, to a wannan halin bai yi kwanan aure da ita ba, mijin nata ya bata, aka yi wannan hukuncin, yanzu ta ci rabin sadaki, rabin fa za a ajiye ne. Idan mutuwan shi ya tabbata ko bayan shekara nawa ne, kummila laha, sai a cika mata rabin ma. Dama akwai ka'ida da yake nuna cewa almautu kaddukhuli, in dai mutum ya yi aure, kasancewan bai yi kwanan aure da ita ba, dai mutuwa ce ta kawo, to wannan mutuwan kaman kwanan aure ne, za a cika wa mace sadakinta, ko ita ce ta mutu ko shi ne ya mutu. Saboda haka yanzu idan mutuwan shi ya tabbata, za a cika mata ainihin wannan rabin sadakin da aka ware aka ajiye, kasancewan bai yi kwanan aure ba. Wala tuksamu tarikatuhu, ba za a raba gadon wannan bawan Allah ba, illa bi tayaqquni mautihi, sai da tabbatar da mutuwan shi. In dai ba a tabbatar da ya rasu ba, to ba za a raba gadon shi ba. Aw mudhi ma la ya'ishu ila mislihi, ko kuma shuɗewan lokacin da shi kwatankwacin wannan mutumin ba zai yiwu ya rayu zuwa ga wannan lokacin ba, galiban mai rinjaye, ma'ana mafi yawan ire-iren shi ɗin ba sa wuce wannan adadin shekarun da ya kai. To in ya kai wannan shekarun, sai a ce yanzu dai wani duk inda yake muna tunanin ya mutu, sai a raba gadon shi. To zuwa shekara nawa ne hakan? Malamai kila aka ce tamamu 70 sanatan, cikon shekara 70. Duk lokacin da shekarun haifuwan wannan bawan Allah ya cika 70, shikenan sai a raba gadon shi. Misali, dama ya fita yana ɗan shekara 65 ne, yanzu gashi ta yi shekara 4 ana jira, an zo an yi hukunci, ta je ta yi ta kaba, an ba ta rabin sadaki, rabi ba a sani ba ko yana raye. Yanzu ana gama wannan watannin, shekarun haifuwan shi suna kaiwa 70, za mu kaddara ya mutu, a raba gado, ita ma a cika mata kuɗinta. Wakila 80, amma wasu malamai suka ce a shekara 70 ya yi kaɗan, shekara 80 ne, sai idan shekarun haifuwan shi sun kai 80 sannan za a raba gadon shi. Wannan kenan. Wa yaji taidul hakimu, alƙali ko kuma hukuma ko hakimi shine zai iya ƙoƙari fil asiri, cikin ribatacce, mutumin da kafirai suka ribace shi, an je yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, kafirai suka kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Wal mafqudi fil mu'taraki, da kuma wanda aka rasa shi a cikin fagen fama a wajen kirmutsin yaƙi, an je an gwabza yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, yaƙi ya rabu, aka gama yaƙi ba a gan shi ba. To yanzu a nan min gairi ta'ajilin, ba tare da ɗiban ajali ba, kawai hukuma ko kuma alkali zai ijtihadi ya duba ya ga zuwa yaushe za a ainihin saurara. Idan an saurara zuwa lokacin da ijtihadin shi ya bashi, sai a sallami matarsa ta je ta yi ta kaba, ta yi aurenta, kuma a raba gadon shi. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Kitabu talaqi, littafin zai karantar da mu shika. Al-isnani fil abdi, shika biyu a bawa, kassalasi, kaman shika uku ne fil hurri a ɗa. Idan bawa ya saki matarsa shika uku, babu daman ya dawo da ita sai ta yi wani aure.
Kamar yadda in mutum ɗa ne ya saki matarsa shika uku, babu daman ya sake aurenta sai ta yi wani aure, ingantaccen aure, an yi kwanan aure da ita, ingantaccen kwanan aure. Sannan in mijin ya sake ta, shi wannan na farko in yana so sai ya je ya sake auro ta, kuma in ya auro ta babu zancen shika kuma a tsakaninsu. Wa huwa ba'inun, kuma shi wannan shika biyu ga bawa ga shika ainihin uku ga ɗa, duka idan aka yi ba'inun ya zamo shika ba'ini. Shika kala uku ne. Akwai ba'inul akbar, shine shika uku ga ɗa, shika biyu ga bawa. Ma'anan ba'inul akbar, babu daman ya sake aurenta sai ta auri wani miji ta fito. Akwai kuma abin da muke cewa ba'inul asgar, ba'ini ne, ma'ana ba zai yiwu ya dawo da ita ba, amma yana da daman aje a sake sabon ɗaurin aure da sabon shaidu da sabon sadaki da komai, sai a sake yin sabon aure. To irin wannan shine ba'inul asgar, kamar mutumin da ya saki mace kafin ya yi kwanan aure da ita, ko ya sake ta ya karɓi kul'i a hannunta, ko kuma lokacin da ya sake ta ya sake ta shika ɗaya amma ya kafa nassi na ba'ini, ya ce ya sake ta shika ɗaya kuma ba'ini ba kome. To irin wannan shine ba'inul asgar. Fatabinu ghairal madkhuli biha biwahidatin, wacce bai yi kwanan aure da ita ba, ita kuma za ta zamo ba'ina, ma'ana ta nisance shi bi wahidatin da shika ɗaya. Ko shika ɗaya yayi wa matar da bai kwanan aure da ita ba, shikenan ta zama ba'ini. In ya zo ya ce yana so ya aure ta, sai an sake sabon sadaki da sabon shaidu da sauransu. Illa an yazida, sai dai idan ya ƙara mata akan shika ɗayan, aw yursila aksara fil fauri, ko ya aika mata da sama da shika ɗaya a gaggawa ɗaya, to yanzu a nan fa yalzamu, abin da ya aika ɗin shi zai lazimta. Wa raja'iyun, sannan akwai shika raja'i. Kaga mun faɗi ba'inul akbar shine shika uku ga ɗa, shika biyu ga bawa. Mun faɗi ire-iren ba'inul asgar, shine kamar mutumin da ya saki mace bai kwanan aure da ita ba ko da shika ɗaya ne. Sannan wa raji'iyun, akwai shika raja'i. Wa huwa shine iqa ma duna nihayatihi, aukar da shikan da bai kai ƙurewan shi ba, ma'ana in bawa ne shikan da bai kai biyu ba, in ɗa ne shikan da bai kai uku ba. Ya sake ta bi madkulin biha, ga wanda ya kwanan aure da ita. Mun faɗi wanda bai kwanan aure da ita ba ko shika ɗaya yayi ba'ini ne. To wanda ya yi kwanan aure da ita sai ya sake ta shikan da bai kai ƙurewan shi ba, kuma bi ghairi iwadin, ba tare da ya karɓi komai a hannunta ba, dan ya karɓi wani abu ya zama kul'i, shi ma ba'ini ne. To wannan shi ake cewa shika raja'i. Ya sake ta shika ɗaya ko shika biyu in ɗa ne bai dai kai uku ba, sannan kuma ya yi kwanan aure da ita kafin ya sake ta, sannan lokacin da zai sake ta bai karɓi wani kuɗi na kul'i na ƙiyayya a hannunta ba. To wannan irin mata, wahiya zaujatuhu, ita wannan matar matarsa ce, ma damar fi iddatiha, matuƙar ta dawwama cikin iddanta, ma'ana in dai bata gama idda ba hukuncinta hukuncin matarsa. Shi yasa ma bai halatta ta bar gidan shi ba, shi ma bai halatta ya fidda ita ba, kamar yadda Allah yake cewa fattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna. Ku ji tsoron Allah Ubangijinku, kar ku fidda su daga ɗakunan su ma Allah ya ce ko kai ka biya kuɗin ɗakin hayan, ko gidanka ne a yanzu wannan ɗakin haƙƙinta ne, dole ka bar ta ta yi iddanta a cikin ɗakin. Kuma ita ma bai halatta ta fita ba, dole ta zauna saboda tana nan a matarka. Falahu irtija'uha, yana da daman ya dawo da ita. Kuma wannan raja'in kawai ya zo ya ce wance eh na huce na da ke, ko kuma ya niyan dawowa da ita ya zo ya ji daɗi da ita, shikenan ta dawo, ba sai ya je ya yi biko ko ya je ya kama kafa da wani an je an ba da haƙuri ba. Wa yasihu bil qawli, shi wannan dawowa da mace yana inganta bil qawli da faɗi, karaja'tuki, kamar ya ce wance na dawo da ke, shikenan ta dawo, ko ta yadda ko bata yadda ba. Kamar yadda dai mutum da matarsa ba ta da ikon ta ce bata yadda da zama da shi ba, hakanan ya sake ta shika raja'i, duk lokacin da ya zo ya ce ya dawo da ita, ba ta da ikon da za ta ce bata yadda ba. Wabil fi'ili, hakanan ana dawowa da mace da aiki, ya aikata wani aiki wanda zai nuna alaman ya dawo da matarsa. Ka qasdihi, kamar inda ya nufin dawowa da ita bil istimta'i, da jin daɗi da ita. Ya sake ta shika raja'i, tana cikin idda, Kawai sai ya zo ya ji daɗi da ita. To yanzu yana wannan jin daɗin da niyan ya dawo da ita, ko da bai gaya mata da lafazi ba, shikenan raja'i ya tabbata, ta dawo matarsa. Wata binu bin ƙiba'iha, mace tana nisantar miji ya zamo ba zai yiwu ya dawo da ita ba, bin ƙiba'iha, da ƙarewan wannan iddan. Ya sake ta, idan mai yin ainihin haila ne, idan ta ga jini uku shi kenan ta zamo ba'ina, amma shi ma ba'inul asgar, tunda bai kai shika uku ba, in yana so ya sake aurenta sai an sake sabon ɗaurin aure, sabon shaidu, sabon sadaki, sabon siga, kamar sabon aure. Kuma sabon auren ne ma ba kama ba, zai zamo sabon aure za a yi, amma ba za a ce sai ta auri wani miji ba tunda shikan bai kai uku ba. Wa yuqbalu qawluha, ana karɓan maganan mace fi ma yumkinu sidqaha fihi, cikin abin da zai yiwu a gaskata ta fihi a ciki. Misali, ya sake ta bayan wata ɗaya da rabi sai ta ce ta gama idda. To yanzu a nan za mu duba mu gani, mu kira mata a tambaye su, ga wance ta ce ta gama idda a wata ɗaya da rabi, ta yi bayanin yadda ta gama idda. Idan ta yi bayani, bayanin ya gamsar matan nan, suka tabbatar matan nan adilai ne, malamai ne, suka tabbatar da abin da ta faɗan nan zai yiwu, shikenan za a gaskata ta. In ka ce kai baka yadda ma, ba za a saurare ka ba, tunda zai yiwu mace ta yi jini uku a cikin wata ɗaya da 'yan kwanaki. Falau ta zawwajat, yau da mutum matarsa da ya saka za ta je ta yi aure, fa kama bayyinatan bi raj'atiha, bayan ta yi aure sai gashi ya dawo, ya zo ya kawo shaidu da cewa shi fa ya dawo da matarsa, ga shaidun shi akan ya dawo da ita. Qablan qida'iha, kuma ga shaidun ya gaya musu, mai yiwuwa sun haɗu wani gari ne, yayi niyan ya dawo da ita, ya tabbatar musu. Dama mun ce in ya faɗi cewa ya dawo da ita ta dawo, ya tabbatar wa shaidu cewa kar kan mu koma gida, wance ta gama idda, in tabbatar muku da cewa yau ku rubuta, yau ranar kaza ga watan kaza na dawo da matata. To bayan ya dawo sai ya samu ita har ta riga ta yi aure. Fatat bidukuli, ita ma ta kubuce mar in dai wancan mijin ya yi kwanan aure. Wancan mijin yana yin kwanan aure, za mu ce shi kenan ta riga ta tserewa shi mijinta na farko. Labil aqdi, banda ɗaurin aure. Idan dan an ɗaura mata aure da wannan miji na biyu, kafin ta tare ya yi dukuli, mijinta na farko ya kawo shaidu akan ya mai da matarsa, shikenan aure na biyun nan ya rushe, a miyar masa da sadakin shi, shikenan ta koma gidan mijinta na farko. Wannan kenan. Summa sunniyu, sannan shikan sunna. Dan shika wajen hukunci ya kasu kashi biyu, akwai shikan sunna, akwai shikan bida'a. Kuma idan muka ce shikan sunna, ba wai ana nufin sunna ne ya saki matar, in ya sake ta zai samu lada ba, shine ake nufi da shikan sunna ba. A ana nufin shikan da sunna ta yadda ya saki matarsa ta wannan hanyar. Saboda shikan kala biyu ne, akwai shika na sunna, akwai shika na bida'a. Shikan bida'a kuma shine shikan da haramun ne ya saki matarsa ta wannan hanya, shine ma'anan sunniyu wal bid'i. Thumma sunniyu, sannan shikan sunna, minhu, daga shika ɗin, shine ɗalƙatun, mutum ya saki mace shika ɗaya. Duk mutumin da zai saki matarsa, in dai yana so ya sake ta bai laifi ba, kar ya sake ta sama da ɗaya, ya sake ta shika ɗaya, shine shikan sunna. Fi tuhurin, kuma ya sake ta a cikin tsarki. In ya sake ta tana cikin jinin haila, nan ma ya shikan bid'a. Shikan sunna shine ya sake ta tana cikin tsarki. Lam yamassa fihi, kuma tsarkin ya zamo bai shafe ta ba a ciki. Ko da tana tsarki ba ta jini, in dai bayan jininta ya ɗauke ɗin ya sadu da ita sannan ya sake ta, to har yanzu ya shi kan bid'a. In yana so ya sake ta, sai ya bari sai jininta ya zo, in ya ɗauke ta yi tsarki kafin ya sadu da ita sai ya sake ta. Wala taliyan li haidin ɗallaka fihi, kuma shi shikan kar ya zamo yana bin hailan da ya sake ta a ciki aka tilasta mar dawowa da ita. Saboda idan mutum ya saki matarsa tana cikin jini, za a tilasta mar dawowa da matar. To yanzu gashi ya sake ta shika ɗaya tana cikin jini, an tilasta mar ya dawo da ita. To yanzu in ya dawo da ita ɗin bayan jininta wannan ɗin wanda ya sake ta ya ɗauke, Sai ta sake yin wani jini ya ɗauke, sannan bayan ɗaukewan wancan kan ya shafe ta, in yana so ya sake ta, in yana so ya ci gaba da zama da matarsa. To yanzu idan ya sake ta, bayan wannan jinin da ya sake ta aka tilasta dawowa da ita, wannan jinin bayan ya ɗauke sai ya sake ta a wannan tsarkin, nan ma ba shikan sunna ba ne. In yana son shikan sunna, bayan wannan jinin da ya sake ta aka tilasta mar dawowa da ita ya ɗauke, sai ya haƙura sai wani jini ya zo ya ɗauke, sannan sai in yana so ya sake ta. Shine ya ce au wala taliyan li haidin ɗallaka fihi, kuma kar ya sake ta a cikin ainihin tsarkin da yake bin hailan da ya sake ta a ciki aka tilasta mar dawowa da ita. In ya sake ta a wannan tsarkin, shi ma ba shi kan sunna ba ne. Thumma sannan la yutbi'uha talaqan, bayan ya mata shika ɗaya a cikin tsarkin da bai shafe ta ba, kuma ba tsarkin da ya sake ta a haila aka dawo da ita ba, sannan kar ya bi ta da wani shika hatta tanqadi iddatu, har sai iddanta ya ƙare. Tunda mun ce in ya sake ta shika raja'i tana nan a matarsa har sai ta gama idda. Kaga tunda matarsa ce zai iya ƙara shika, in ya ƙara shika nan ma za mu lura da wannan shikan da ya ƙara, amma wannan shika na biyun ba shikan sunna ba ne, shikan bida'a ne. Shikan sunna guda ɗaya in mutum ya yi, ko ya dawo da ita ko ya bari har iddan ta ya ƙare. Wal bid'iyu, shikan bid'a kuma shine irsalu thalasi, mutum ya aika wa matarsa shika uku daf'atan a tunkuɗa ɗaya, kawai ya ce wance na sake ki shika uku, ko ya faɗi kalma uku, na sake ki, na sake ki, na sake ki, ya bata shika uku a take. Wannan shikan bid'a ne, shari'a ba ta yarda da wannan shikan ba. Waɗalaƙu fi ɗuril masisi, hakanan kuma da shika cikin tsarkin da ya sadu da ita. Dama mun ce in zai sake ta sai ya bari sai jininta ya zo ya ɗauke, bai sadu da ita ba. Idan gashi ba ta jinin amma kuma ya sadu da ita ya sake ta, to wannan ma sai mu ce ainihin shikan bid'a ne, ba shikan sunna ba ne. Aw fil haidi, ko kuma ya sake ta tana cikin jinin haila, wannan shi ma shikan bid'a ne, ba shikan sunna ba ne. Fa yujbaru alartija'iha, shi ku ainihin jinin haila in ya sake ta tana cikin jinin, za a tilasta shi ya dawo da ita inda shikan bai kai uku ba. Wa imsakiya, idan an tilasta shi ya dawo da ita, za a tilasta shi dole ya riƙe ta hatta ta tsuhura, har sai ta yi tsarki minas saniyati, daga jini na biyu. Wannan jinin da ya sake ta sai ya ɗauke, ta sake yin wani jini, in ya ɗauke a wannan tsarki na gaba ɗin, in yana so ya sake ta ko kuma ya ci gaba da zama da ita. Wala ijbara, amma babu tilasta miji ya dawo da matarsa fi ɗuhuri bainahuma, cikin tsarkin da yake tsakanin su ɗin. Misali, ya sake ta a cikin jinin haila, an tilasta mar ya dawo da ita, jinin yana ɗaukewa a cikin wannan tsarkin sai ya sake ta, ba za a tilasta mar ya dawo da ita ba, shikenan wannan shikan ya tabbata. Kaɗuril masisi, kamar tsarkin shafa da muka ce in zai sake ta shikan sunna ya bari sai jininta ya ɗauke ya sake ta kafin ya shafe ta. To sai ya sake ta a cikin tsarkin da ya riga ya shafe ta a ciki, shi ma wannan za mu ce shikan bid'a ne, ba shikan sunna ba ne, amma ba za a tilasta mar ya dawo da ita ba. To wannan su ne ire-iren ainihin shikan sunna da shikan bid'a. Wa arin anhuma, sai kuma wanda ya tsaraitu anhuma gabarin biyun gaba ɗaya. Akwai shikan da shi ba na sunna ba ne, ba na bid'a ba ne. Kasa girati, kaman sakin yarinya ƙarama. Mutum ne ya auri yarinya ƙarama wanda bata fara jini ba, bayan yana kwanan aure da ita suna zaune sai ya sake ta. To yanzu wannan sakin ba shikan sunna ba ne, ba shikan bid'a ba ne. Wal ya isati, hakanan ya isa wanda ta ɗebe tsammanin haila ta tsufa, ita ma wannan tsohuwa zai sake ta duk lokacin da yake so, saboda babu wani shikan sunna ko shikan bid'a a tattare da ita. Amma fa shi ma kar ya sake ta sama da shika ɗaya. Wa zahiratil hamli, da mabayyaniyar ciki, matar da take da ciki bayyananne, ita ma babu shikan sunna ko na bid'a a kanta, in ya sake ta ba shikan sunna ba ne, ba na bid'a ba ne. Wa ghairil madkhuli biha, da kuma wanda bai kwanan aure da ita ba, duk babu wancan dokokin a kan shi. Summa sarihuhu, sannan mabayyanin shika, dan shika akwai kinaya akwai mabayyani. Mabayyanin shika Wanda ba za a karɓi da'awan ba shika yake nufi ba shine ma ya tabammanu lafzuhu, kalman da ya ƙunshi lafazin shika. Ya ce na sake ki, ke sakakkiya ce, ke abar sakewa ce, ke ainihin ke sakakkiya ce. To duk da yi amfani da kalman shika, shikenan wannan ya zama sarihi, ya zama bayyanannen shika. Ba a bukatan ainihin niyansa, ko kuma ba a bukatan ainihin ya ce shi ba shika yake nufi ba, sai dai an so in an ga wasu ƙara'in wanda suka tabbatar da wannan. Wa itlaquhu, idan mutum ya yi idlaki bai kayyade ba na irin wannan kalman, misali mutum ya ce wa matarsa wance na sake ki, bai ce shika ɗaya ko shika kaza ba, to yanzu kawai wahidatan za mu ɗauka a matsayin shika ɗaya ne. In shi ma a zuciyan shi bai ayyana adadi ba, shi dai kawai ya ce ya sake ta, to yanzu tunda bai faɗi adadi ba za mu ɗauka akan shika ɗaya ne. Illa an yanwiya aksara, sai dai idan ya yi niyan sama da shika ɗaya. Ya ce wance na sake ki, amma a zuciyan shi yana nufin shika biyu ko shika uku, to yanzu abin da yake niyan shi yake tabbata. Fa da idan ya yi da'awan iradata ɗalaƙil wiladati, da ya ce wance ke sakakkiya ce, sai aka ce wani ya saki matarsa, ya ce a'a, shi yana nufin ɗalaƙil wiladati, shika na ainihin haifuwa, yana nufin cikinta babu ainihin ɗa. Kamar anti ɗalikun a Larabci ana iya amfani da wannan kalman ga matar da ba ta da ciki. To sai ya ce irin wannan yake nufi. Aw min wisaƙin, ko kuma da ya ce ainihin na sake ki, aka ce ya saki matarsa, ya ce yana nufin ya sake ta ne daga ɗauri, da ya ɗaure ta ne yanzu ya kunce ta, ya ce ya sake ta. To yanzu yaya za mu yi da wannan kalman? Wuƙifa, sai a dakatar da wannan da'awan da ya yi ɗin ala qarinatil hali, a bisa ainihin alama na halin lokacin da ya faɗa ɗin. Idan lokacin da ya gaya mata kalman shika ɗin yana riƙe da ita ne, sai ya ce mata na sake ki, kuma lokacin da ya ce na sake ki gashi muna gani ya sake ta, ya ce na sake ki, sai mu ɗauki ainihin da'awarsa cewa wannan kalmar na sake ki ɗin ba wai yana nufin shikan aure ba ne, yana nufin shika na ainihin kamun ne. Hakanan shi wancan na cikin, shi ma idan lokacin ba ta da cikin ne, sai mu yi amfani da wannan niyyar tasa da ya yi da'awa. Alhamdulillah, lokacinmu ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana ilmi mai amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai a halka na gaba.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله.
شلت أيد بتماديها قد حفرت قبرا يحويها فيما قد رسمت هادي.
أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام السفينة كيف يفتوى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.